Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da sabuwar bulalar da gwamnatin sojan Nijar ta sake wa Faransa. Inda gwamnatin sojan Nijar ɗin ta shelanta cewa za ta fitar da kimanin ton 1,300 na tataccen uranium ta siyar da shi ga duk wanda yake so a duniya. Wannan bulala ce sabuwa ga Faransa, wanda hakan ya sake haifar da damuwa da takun saƙa tsakanin gwamnatin sojin Nijar ɗin da Faransa. Damuwar a wajen Faransa ba fitar da uranium ɗin ne kaɗai damuwa ba, har da kasancewa za ta sayar da wannan uranium ga ƙasashen da suke maƙiya ne ga Faransa da sauran ƙasashen Turai, su ne Rasha da Iran da sauransu. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun bayan da sojojin Nijar suka yi juyin mulki a watan Julai na shekara ta 2023, ake ta samun takun saƙa tsakanin wato wacce ta rene ta, wacce ta naɗa kanta a matsayin uwar gijiya, amma a haƙiƙa wacce ta yi mata mulkin mallaka ta kuma ci gaba da bautar da ita da sunan ba ta 'yancin kai, wato Faransa. Ba a samu daidaito tsakanin Faransa da Nijar ba. Kasancewar buƙatar Faransar shine sojojin Nijar su ajiye mulki, su saki Muhammad Bazoum, su sake dawo da shi a matsayin shugaban ƙasa. Asali ma Faransa da ƙawayenta sun jima suna shelanta cewa har yanzu wato Muhammad Bazoum shine shugaban ƙasar Nijar. An ɗauki matakai kala-kala akan gwamnatin sojin Nijar ɗin da haɗa da ƙaƙaba mata takunkumi, tsare kuɗaɗen su da ke bankunan duniya domin lazamta musu tare da tilasta su a tirsasa su sama yadda mulki ga fararen hula. Sai dai gwamnatin ta CNSP, wacce ta zo a matsayin gwamnatin ceton ƙasa daga halin ƙaƙanikayi wanda ƙasashen Turai suka jefa ta. Matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, duka ƙasar ta yi nisa, hakan ce ta sa aka yi juyin mulki. Tana ganin sake mai da shugabanci ga fararen hula sake mai da hannun agogo baya ne. Gwamnatin ta soji tana so ta daidaita tattalin arzikin ƙasa, tana so ta samar da tsaro, ta gina ƙasar, ta ƙwace ita daga hannun wato mamayar Faransa, ko da kuwa za ta mai da wato mulki ga fararen hula a yi zaɓe. Nijar ta samu matsin lamba, ko in ce gwamnatin sojin Nijar ta samu matsin lamba har daga Amurka da Faransa ɗin akan lallai lallai ne su mai da mulki ga fararen a su shirya a yi zaɓe. To amma sun tsawaita wa'adin yin zaɓen. A watan Jun na shekarar da ta gabata, wato bayan shekara ɗaya kacal da yin juyin mulki. Domin an yi juyin mulki a Nijar ne a watan Julai na shekara ta 2023, to bayan shekara ɗaya a watan Jun na shekara ta wato 2024 kenan, kimanin watanni 11 kenan, kwatsam sai gwamnatin sojin da ta Nijar ta shammaci Faransa, inda ta fitar da sanarwar ƙwace iko da cibiyoyi na haƙar ma'adanan uranium wanda kamfanin Orano na Faransa yake iko da su a cikin ƙasar. Somaïr ɗaya ne daga cikin waɗannan cibiyoyi wanda kamfanin Orano yake kula da su a duniya a cikin Nijar. Faransa tana da iko da kaso kusan 63 na ita wannan cibiya ta Somaïr, yayin da Nijar take da kaso 37 na iko da wannan cibiya. To lokacin da aka yi juyin mulki, sai gwamnatin sojin ta sanar da cewa ta ƙwace iko da shi gaba ɗaya, inda ya koma ƙarƙashin ikon ƙasa, domin na ƙasar su ne, su suke da haƙƙi da shi, ba Faransa ba. Faransa ta damu sosai da wannan mataki da gwamnatin sojin Nijar ta ɗauka, inda ta lashe takobin cewa sai ta gurfanar da ita a kotu. To kwazon kuma sai gashi a wannan shekara ta 2025, wato abin da ya a jere. Shekara ta 2023 an yi juyin mulki, shekara ta 2024 an ƙwace iko da wato cibiyar haƙar sinadaran uranium ta wato Somaïr, sannan kuma a shekara ta 2025, wannan shekara kuma duk kusan a ƙarshen shekara, duk da ke wancan a tsakiya ne. To yanzu kuma a wannan shekarar ta 2025 sai gashi gwamnatin sojin Nijar ɗin ta fitar da sanarwar za ta fitar da haɗaɗɗen uranium kimanin ton 1,300, wanda kimarsa ya kai kimanin euro miliyan 250. Sai dai gabanin mu ci gaba, yana da matuƙar kyau musamman menene ya hana gwamnatin sojin Nijar fitar da shi wannan haɗaɗɗen uranium wanda ake kira da suna yellow cake ko kuma concentrate uranium. Wanda idan aka ce concentrate uranium shine wanda bayan an haƙo wato duwatsun wannan uranium, za a zo a yi masa aiki na musamman wajen Wato niƙa shi da wanke shi tare da ainihin busar da shi. Bayan an busar da shi, misali in aka haƙo shi, daga cikin aikin da ake masa bayan wanke shi shine za a zuba mai wasu sinadarai, wato wani acid wanda zai narkar da waɗannan duwatsu na uranium, ya bushe ya koma gari. Idan ya koma gari, yakan koma kamar garin, me zan iya ce muku da Hausa, kamar garin ɗorawa, zai koma kamar garin ɗorawa, wato yakan koma yellow. Shi yasa sai kiransa da suna yellow cake. Sun kira shi da concentrate saboda an riga an haɗa shi, an yi masa aiki, ba wai duwatsun uranium ɗin ba ne kaɗai. To wannan yellow cake ɗin shine abin da Faransa ita kanta tafi buƙata, ba ma ta siyarwa da ƙasashen duniya ba. Me yasa muka ce ita kanta tana buƙatar sa, ko mace ta fi buƙatar amfani da shi sama da wanda za ta siyar? Saboda kaso 70% na wutar lantarkin Faransa ya dogara ne akan makamashin nukiliya wanda take amfani da shi, wannan uranium take samar da shi, domin da shi wannan makamashi ne ake ainihin samar da ita waccan wutar lantarki a ƙasar Faransa, saboda da shi ne ake sarrafawa, ana sarrafa shi sai a mayar da shi iskar gas. Bayan an mayar da shi iskar gas, ta haka ne za a riƙa samar da wutar lantarki. Faransa bata dogara ba kamar sauran ƙasashe, ko in ce mafi yawan ƙasashe, da wutar lantarki da ake samarwa daga teku. Ta fi dogara da wato wutar lantarki da ake samarwa daga makamashin nukiliya wanda ake sarrafa shi ko ake gudanar da shi ta hanyar amfani da wato shi wannan yellow cake na wato sinadarin duwatsun uranium. Duk da cewa ba iya Faransa ce kaɗai take amfani da shi makamashin nukiliya wajen samar da wutar lantarki ba, to amma ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa amfani da shi a duniya. Idan muka duba, za mu ga Amurka ta dogara da makamashin nukiliya wajen samar da wutar lantarki ne da kaso 20 kaɗai, ƙasar Rasha ma da kaso 20 kaɗai. Idan ka ɗauko China, ita gaba ɗaya ma da kaso 5 ne, kusan kaso 95 na wutar lantarkin China daga teku ne. Yayin da wasu ƙasashen ba kwata-kwata ba su amfani da makamashin nukiliya wajen samarwa da kansu wutar lantarki. Faransa ta dogara da makamashin nukiliya ne saboda ba ta da wato albarkatun man fetur da yawa kamar sauran ƙasashen duniya. Haka zalika, bayan wannan, Faransa tana jin tsoro a matsayinta na ƙasar da albarkatun man fetur ɗinta ba su kai na sauran ƙasashe ba, tana da ƙarancin albarkatun man fetur. To ta dogara da wannan, na ɗaya za ta rayu cikin ƙunci, dole za ta riƙa buƙatar siyowa a ƙasashen duniya. In ta dogara da man fetur wanda ake samuwa daga cikin teku, za ta ainihin wato ɗora kanta, wato me ake cewa, tare aradu da faɗin ka. Hakan zai sa ta riƙa buƙatuwa zuwa ga wasu ƙasashen duniya. To kuma daga cikin abin da ake yi a duniya, musamman a wannan lokacin, shine akwai yaƙin makamashi. Menene yaƙin makamashi? Shine a yi amfani da wato cewa ƙasa kaza ta dogara da wajen samun man fetur, sai mu ƙaƙaba mata takunkumi ko mu ƙi mata da man fetur. Wannan sai ya jefa ƙasar a cikin matsala. Wannan yana daga cikin salo na yaƙi da ake yi a duniya wanda ba tun yanzu ba, dama tsoho ne. Misali, a 1973 an yi wannan yaƙi na makamashi inda aka samu rigingimu tsakanin ƙasashen duniya. To Faransa a matsayinta na ƙasa mai hankali sai take ganin cewa ta za a yi ta dogara da man fetur, wata ran a zo a yaƙe ta da shi saboda ba ta da shi. Ina so a nan mu faɗaɗa tunanin mu gane kaɗan daga cikin hikimin da suka sa marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari rufe boda. Najeriya ta dogara da abincinta da kaso mai tsoka da ƙasashen waje, musamman shinkafa. Taliyan nan da ake kawo da ƙasar waje da sauran kayayyaki da ake shigo da su irin su taliya, saman girki, duka wasu ƙasashe su suke amfanuwa da waɗannan wato dogaran da muke da su sama da mu kanmu. Duk da cewa idan aka rufe boda ƙasa za ta faɗa yunwa, za mu shiga matsala, amma a hasashen Buhari rufe boda zai fi zama mafita ga 'yan ƙasa. Ta ina ne zai zama mafita ga Najeriya, musamman 'yan arewa? Shine zai ba su damar su dogara da abincin da suke noma a cikin ƙasa, na ɗaya kenan. Na biyu, zai ba su kariya daga yaƙin makamashi na yaƙin abinci na duniya, wancan yaƙin makamashi, wannan kuma yaƙin abinci. Ta yanda wataran ƙasashen da aka dogara da su wajen shigo da kayayyaki za su ce dole Najeriya ta biya musu wata buƙata, in ba haka ba su yanke hulɗa da ita ko su ƙaƙuba mata takunkumi. To kaga kenan Najeriya tana buƙatar dogara da abincin kanta. Daga cikin abin da zai haska muku haka shine, yana daga cikin dalilin tsadar da aka faɗa a Najeriya shine yaƙin Rasha da Ukraine. Mun ce Rasha da Ukraine suna cikin ƙasashen da suka fi ko'ina samar da alkama a duniya. Suna cikin ƙasashen da suka fi ko'ina samar da gero da masara da dawa a duniya. To da yawa daga cikin masarar da kake ci a ƙasar ka Najeriya, da yawa daga cikin geron da kake amfani da shi, ba iya wanda kake noma a ƙasar ka ba ne. Mafi yawa wanda yake zuwa da ƙasashen waje ne, kuma galibi daga wannan yankin ne. To bayan faɗawa cikin wancan yaƙi, ƙasashe da dama da suke dogaro da ƙasashen abincin ƙasashen waje sun faɗa mummunar yunwa. To wannan yana daga cikin abin da Buhari ya hasashe, yana daga cikin hangen nesan sa Daga cikin wato dalilan da suka sa aka rufe boda a wannan lokacin, sai dai kuma ba a hikima ba wajen rufewar, aka rufe gaba ɗaya ba tare da an samar da abubuwan da mutane kuma za su rayu a cikin ƙasa ba. Da haka wancan salo na Faransa irin shi ne Najeriya ta yi amfani da shi a lokacin shugaba Buhari, kuma manufarsa ɗin ba za a ce ba ta haifi ɗa mai ido ba. Ta fuskar tsaro ta taimaka wajen daƙile matsalolin tsaro, domin an taƙaita shigo da makamai ba kamar in da a ce a buɗe suke gaba ɗaya ba. Na biyu, ya taimaka wajen 'yan ƙasa Najeriya, wato musamman Arewa, sun tashi tsaye wajen noma ta yadda ake noma wadatacce shinkafa a ƙasar da talakawa za su dogara da ita. To amma dai har yanzu rashin alfanun abin a yanzu ga 'yan Najeriya shi fi yawa saboda mummunar wahala da yunwa da ya jefa 'yan ƙasa. To amma wannan dogaro da kai da muka fara yi da shinkafa mu ta cikin gida zai ba mu wani amfani ne idan nan gaba duniya ta faɗa cikin rikici. Misali, aka faɗa yaƙin duniya na uku, Allah ya tsare. A irin wannan yanayin ƙasashen duniya suka rufe iyakokinsu don kada a shiga musu da yaƙi cikin ƙasashensu. Wannan zai sa ƙasar da ta dogara da su wajen samun abinci za ta samu shiga matsala. Sannan sukan yi ƙoƙari ƙasashen duniya su hana fitar da abinci zuwa wasu ƙasashen dan ba su suna jin tsoron me zai iya biyo baya. Ban sani ba ko ta dalilin wannan yaƙin za a iya faɗawa cikin mummunar yunwa. Ƙasashe sukan iya rufe hana fitar da abinci zuwa wasu ƙasashen. A wannan yanayin za a iya ke mutuwa da yunwa a Najeriya sama da yadda ake gani a yanzu. A irin wancan yanayi na yaƙi, a ce ga yaƙi, ga an hana shigar da abinci, shigo daga abinci daga ƙasashen da aka dogara da shi, sannan kuma gashi ba mu iya noma ba, masu noman ƙalilan ne akan ainihin wato ko waɗanda ba sa yi. To wannan ba shakka zai zama alheri ga 'yan Najeriya, sai dai kamar da muka faɗa da'iman, kuskuren da aka yi ba a inganta noman. Misali, da aka rufe bodar, sai a inganta noman ta hanyar sauƙaƙewa talakawa takin zamani, ƙoƙarin ɗaukar matakai na sassauta ainihin price, kada ya zamanto abubuwa su a riƙa siyan su da tsada, da sauran tallafin da gwamnati za ta iya ba ƙasa, za ta iya ba talakawa. Tallafin man fetur da aka yi ta tuƙen a cire, da a ce da kyakkyawan niyya za a ce an cire tallafin man fetur, amma kuɗin za a sa shi misali a fannin noma, sai zamanto an sa madadin tallafin man fetur ya koma tallafin noma. Wannan zai iya zama manufa mai kyau. To amma yanzu maganar da ake, an cire tallafin man fetur ɗin, babu wani takamaiman wani amfani da yake wa talaka sai taru da Tinubu yake kirarin yana yi, sai kuma maganar biyan bashi, wanda kuma shine tushen matsala. Ala halin, mun kawo wannan ne domin mu haska muku, wato ku fahimci dalilin da yasa wato Faransa take buƙatar uranium a duniya sosai da sosai. Da haka ita ce tafi kowace ƙasa a duniya zuwa yanzu, daidai da binciken da na yi, wato buƙatar makamashin uranium, saboda ta dogara da makamashin uranium a yanzu, ko mu ce da makamashin nukiliya, da kaso 70 cikin 100. To kaga kuma sannan kaso mafi tsoka kusan, ina zato ne, ba zan iya tunawa ba in ban manta ba, a wani shiri daga cikin shirye-shiryen da muka yi, mafi yawan uranium ɗin da ta dogara da shi kuma daga Nijar take samu. Ina zaton ko kaso 60 da wani abu ne cikin 100 ko 70, na dai manta, ina ji 60 da ɗoriya dai. Mafi yawan da uranium ɗin da ita Faransa take ikirarin tana amfani da shi daga Nijar take samu. Kaga dole juyin mulkin Nijar zai zama mata matsala. Dole ƙwace lasisin cibiyar haƙar uranium ta Somiya da sauran cibiyoyi zai ba wa Faransa damuwa, zai jefa ta a cikin matsalar tattalin arziki. Da haka yanzu Faransa tana cikin yanayi na ban tausayi, inda a ce ta cancanta a tausaya mata. Da ba ƙasa ce da take zaluntar 'yan uwanta, kuma ma ai ta gina farin cikinta ne da walwalarta akan danne su 'yan Nijar da jefa su a yunwa da talauci don ta gina kanta. Da haka abin da ka shuka shi zaka girba. Wannan kenan. Amma game da dalilin da ya sa ainihin gwamnatin sojin Nijar tun baya bata siyar da shi wannan uranium ba sai yanzu ta fito ta shelanta. Na daidai, a doka tana da yanci, tana da ikon ta sayar da uranium a duniya. To amma wasu dalilai sun sa ba za ta iya fitar da shi wannan yellow cake din ta ainihin wato siyar da shi ba. Domin bayan juyin mulki, na ɗaya dai, bayan ta ƙwace iko da shi wannan kamfani gaba ɗaya ko wannan cibiya ta Somiya, wanda Faransa take da kaso 63 a ciki, ita kuma take da sauran, ta ce ya koma ƙarƙashin ikonta. Wannan ya sa aikin kamfanin bai ci gaba ba yadda ya kamata. Ita kaɗai ba za ta iya ci gaba da aiwatar da aikin ba, dole tana buƙatar gayyato irin su Rasha da sauransu misali. Wanda wannan kuma ita ce buƙatar Faransa tun a baya, kamar yadda wato kakaki na Kremlin ɗin, ina ji Dmitry Peskov ne ya fito ya magana cewa suna da sha'awar hakan, su riƙa haƙar uranium a cikin wato Nijar, su haɗin gwiwa da Nijar domin haƙar uranium. Duka dai kasuwar buƙata ce ta kawo su, da su da Faransa ko Amurka ko ma waye, kasuwar buƙata ce za ta kawo kowa. To aiki bai ci gaba yadda ya kamata ba saboda babu rikice-rikice da dai sauran rashin wato cikakken iko na su gwamnatin sojin Nijar na su fitar da shi. Ko da kwa doka ta ba su dama, amma akwai matsaloli. Misali, in muka duba za mu ga cewa a yarjejeniya Faransa ita ce take da zaɓi nawa za a siyarwa, ba su batun asali gabanin su ƙwace iko da shi. Ita take da zaɓi.
A baya ita take da zaɓin cewa ga wanda za a siyarwa. To hakan ce ta sa ko da sun haƙa kafin su ƙwace iko da shi, ba nasu ba ne, sai abin da Faransa ta ce. Kaga yanzu dai ana tare. To hakan ce ta sa gwamnatin sojin ta gaya za a ce abu na ƙasar ta ne, mallakin ta ne, wani ya zo ya ce yana da iko da kaso 63, su kuma suna da 37 na iko da wannan abin, kuma in an haƙa sai inda take so za a siyarwa, su ba su da 'yancin inda za a siyarwa. To da ga haka sai suka ƙwace iko, domin in har ba su ƙwace iko da shi ba, kamar ba su juyin mulki ba, kamar ba su ƙwace kansu daga ƙarshen mai Faransa ba. To sai suka ƙwace iko da shi ita wannan cibiya a shekarar da ta gabata. To me yasa ba su fitar da shi ba? Daidai da yadda bayanai suka nuna, wannan tararren wanda aka tanada ne tun Faransa tana nan. Da haka mu fahimci wannan uranium din wanda kamfanin Orano ya haƙa ne, kuma bayan gwamnatin sojan ta sanar da ƙwace iko da shi, ya kasance a ƙarshen ikonta ba a ƙarshen Faransa ba, domin dama nata ne. Domin dama nata ne. To adadin abin da ke ƙasa shine 1,300 kamar da muka faɗa, amma annual production da Nijar take iya samawa ya kai ton 2,000. To yanzu ton 1,300 ne. Ta iya yiwuwa an fitar da wani. Me yasa aka zargi an fitar da wani? Saboda gwamnatin sojin Nijar ta fuskanci matsalar tattalin arziki sakamakon takunkumi da aka ƙaƙaba mata tun a baya. Tsare kuɗaɗenta a ƙasashen waje, kuɗaɗenta na ECOWAS da aka tsare, wannan yasa tana buƙatar tattalin arzikinta, tana buƙatar kuɗaɗen da za ta gudanar da mulki. Ana zargin tana fitar da shi wannan uranium ta ƙarƙashin ƙasa da kaɗan kaɗan. Daidai da yadda wasu zarge-zarge suke nunawa ma, duk uranium ɗin da ta ɗauka, kamar da Faransa ta zarga, gwamnatin sojin Nijar tana sayar da shi ne da araha, ƙasa ma da yadda Faransa take siya a madadin wato tsaro da take bawa ita Nijar ɗin. Ƙasa da haka take zuwa ta sayawa da wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen waje. Wannan fa ba ca ne gaske ba ne, a'a, zargi ne kawai da yake fitowa daga Faransawa, zargi ne daga ɓangaren wato ko Faransa. Da haka gwamnatin sojin Nijar gabanin ta sanar shelan ta ƙwace iko da shi ba ta da dama. Yarjejeniya ta nuna Faransa ce take da damar sanin ina za a siyar. To yanzu bayan sun ƙwace, sai zamanto cewa su suke da ikon su fitar da shi. To amma ba sanar da hakan ba sai a yanzu. Ba sanar da hakan ba sai a yanzu. Wataƙila abin da yasa suka yi jinkirin fito da siyar da shi wannan a aikace ko a fili shine gudun kada kamfanin Orano ya gurfanar da su a kotu. Domin dama can ai akwai maganar kotu ɗin. Ko da sun ƙwace iko da shi, kamfanin Orano yana ikirarin cewa to abin da aka haƙa nasa ne, domin lokacin suna cikin ƙasar aka haƙa. Da haka dole za su iya buƙatar, za su buƙaci wato su gwamnatin sojin jihar su yi jinkiri, su ba abin a sannu sannu, musamman kasancewar ECOWAS ta ƙaƙaba masu takunkumin da ba su da hanyar fitar da kayayyaki. Duk hanyar da za su iya fitar da kaya ta hanyar ɓoye-ɓoye ne. To saboda haka yanzu ne suke ganin lokaci yayi da za su iya fitowa su sanar da duniya za su siyar ga kowa da kowa. Wannan kuma wayo ne na diflomasiya da ƙoƙarin kaucewa matsalar maƙiyinka a lokacin da zai iya galaba a kanka, har zuwa lokacin da kake ganin wata dama ta samu wacce a doka ba zai iya maka komai ba, ko kuma in ya ɓullo ma kai ma kuma akwai inda zaka ɓullo ka fitar da kanka ka bar shi a ciki. Da haka da'iman yana faɗin cewa an kitsa juyin mulkin Nijar ne da mulki da ilimi, ana kuma ci gaba da gudanar da mulkin ƙasar da ilimi. Waɗanda suke da ilimi sosai a cikin wannan gwamnati mutane ne da duniya ta san su, irin su Muhammad Lamine Zeine, Firaministan ƙasar, da makamantansa. Mutane ne da za su iya kitsa komai a duniya. Mutane da Faransa ta raine su, sun samu ilimi sosai da sosai wajen kowace irin kitimurmura wacce ake yi a duniya domin wanzar da mulki ko ainihin yin juyin mulkin da sauransu. Da haka sun shirya Faransa abin da ita ta raine su, amma kuma suna wuce saninta a wasu lokuta. Kamar yadda kuma ake hasashen wani lissafin ma Rasha takan taimaka musu da shi, duba da kasancewar ita tsohuwa ce wajen wato alaƙa da waɗannan manyan ƙasashe na zalunci daga cikin ƙasashen jari hujja. Kuma ma dai duk ƙasar da aka ce an yi wa gwamman shekaru ana mata mulkin mallaka, aka zo kuma aka ba ta 'yanci ta mulki kusan sama da shekaru 60 tsakanin mulkin soja da na farar hula, ba shakka dole za su san ƙasar nan da tana niƙe su, domin shi tsarin mulkin mallaka da aka yi, me zan iya bautarwa ce ta kai tsaye, yayin da shi kuma ba da 'yanci bautawa ce ta bayan gida. Domin an ce an ba ku 'yanci amma ba a ci gaba da iko, ba a daina iko da ku ba, an bar sojoji a cikin ƙasar ku, sannan kuma ana tatsar arzikin ƙasar ku, sannan wanda zai shugabanci ma sai wanda ake so zai yi. In an yi zaɓen sai su zo su haddasa maguɗi. Har yanzu wannan wato mulkin mallaka ne ake. Duk al'ummar da aka yi irin wannan mamayar aka jima tare da ita, to su ne mafi sani da wannan maƙiyi nasu wanda yake shirya musu badakala. Sun san ta inda zai iya bullo musu da ta inda zai iya fita. Allahumma illa ko a ce sai dai idan shi wannan maƙiyi ɗin ya sake sababbin dabaru waɗanda ba su ya taɓa jarrabawa ba a baya da sauran abubuwa. Ala ayyi halin, gwamnatin sojin Nijar sun kitsawa Faransa abubuwa da yawa da Faransa ɗin a diflomasiyance ta kasa warware wato zaurancensu, babu abin da ya rage mata sama da sallamawa Da miƙawa doka wuya. To saboda haka gwamnatin sojin Nijar bata shelanta fitar da shi wannan wato yellow cake ba na wato haɗaɗɗen uranium sai a wannan lokacin, inda a ranar Lahadin nan da ta gabata, kamar da rahotanni suka nuna, Janar Abdulrahman Tchiani a tashar Télé Sahel sanarwa ta fito cewa ainihin Nijar tana da 'yancin siyar da kayayyakinta ga duk wanda yake son siya bisa dokokin kasuwanci. Ku duba, tana da 'yanci na ta siyar, ma'ana yanzu ita ce take da iko da Somaïr, ba Faransa ba, balle Faransa ta ce tana da kaso 63. Sannan ta take da kaso 63 ne take da damar da za ta yi wani iko na cewa an ba ta dama cewa sai inda take so za a siyar. To yanzu gwamnatin sojin Nijar ta ƙwace, yana ƙarƙashin ikonta, ta kuma yi jinkirin sanar da hakan a hukumance da nufin wato bisa wata dabara ta tsaro da dabara ta siyasa domin kaucewa matsaloli. To yanzu lokaci yayi da take ganin za ta iya shelanta hakan. To yawa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka faɗa cewa akwai zargin ana fitar da shi wannan uranium, ana siyar da shi tun a baya. Misali, idan muka duba kafafen yaɗa labarai na Afirka, misali akwai LSA Afirka, akwai WAMAPS, wacce kamar wata ƙungiya ce ta ƙwararrun 'yan jarida waɗanda suka ƙware kan sanin abin da suka shafi matsalar tsaro a yankin Sahel. Duka waɗannan jaridu da kafafen yaɗa labarai da makamantansu sun buga cewa an zargi cewa an ga wani jerin gwanon motoci ɗauke da wato shi wannan yellow cake, wato haɗaɗɗen uranium kimanin ton 1,000, an fita da shi daga wato garin Arlit, wanda a nan ne tashar shi wannan ita wannan Somaïr take. Wannan tasha ta haƙar makamashin uranium ta Somaïr a nan take, wanda daga nan an ga wato manya-manyan wato motoci ɗauke da dakon shi wannan sinadarin uranium an fice da shi daga cikin Nijar, inda aka nufaci wato ƙasar Burkina Faso da shi. Rahotanni da bayanan sirri sun nuna cewa daga Burkina Faso kai tsaye an wuce da ainihin shi wannan dakon kayayyakin haɗaɗɗen uranium ne zuwa ga tashar jirgin ruwa ta ƙasar Togo wacce ake cewa Lome. Daga nan gurin zargi ya nuna cewa za a ɗauke su a loda su a jiragen ruwa kai tsaye a wuce da su Rasha, yayin da wasu ake zargin za a wuce da su Iran ko China a siyan musu. Haka zargin ya nuna cewa an ɗauki wannan uranium ne daga cikin Arlit, za a wuce da shi zuwa ƙasar Burkina Faso, ita Burkina Faso za ta tura Togo, daga Togo ne za a raba a ƙasashen Turai. Allah ya muku rahama, dukan kuka duba su masu wannan zargi ba sa tabbatar da hakan, ana cewa ne an gani, an ga waɗannan motoci, kuma cewa ake an kai su Togo. Duka ban ga inda suka ce an haurar da su ɗin ba. To amma zargi aka yi cewa za a haurar da su ne zuwa waɗancan ƙasashe. Me yasa aka zargi haka? Na ɗaya dai, ƙasar Togo ba ƙasa ce da take da wato kimiyya, ko mu ce take da fasaha ta sarrafa shi wannan sinadari na uranium ba. Sannan ba ta da wato cibiyar makamashin nukiliya, ba ta da masana'antar makamashin nukiliya, balle a ce ita aka siyarwa. To idan ba ita aka siyarwa ba, wa za a kaiwa? Sannan ruwan Lome, iyakar ruwan Lome da ake faɗa, ta nan ne za a shiga waɗancan ƙasa, hanya ce da za a wuce zuwa ƙasashen Turai. To da wannan ne zargi ya ƙarfafa cewa kai tsaye wannan uranium da aka gani an je an sayar da shi ne ga waɗancan ƙasashe. Kuma zargin da Faransa take yi ko take nunawa kamar bayanan sirri sun zo mata, gwamnatin sojin Nijar tana sayarwa da waɗancan ƙasashe ne, musamman Rasha, da farashin da bai ma kai farashin da Faransa take siya ba. Ma'ana akwai yarjejeniyar tsaro tsakanin Nijar da Faransa cewa za a bar mata wani kaso a madadin tsaro da take bawa ƙasar, da kuma Faransa za ta sai adadi kaza a madadin kuɗi kaza, za ta bada kuɗi kaza, tare da cewa fa in an haƙo uranium ɗin, kaso mafi tsoka Faransa ita take kwashewa, wanda yake ƙasar Nijar ɗin shi ma sai a zo a wannan rabon tukunya ɗin, wancan kaso ne na tsaro, wani kuma za mu siya, sai su siya a wulaƙance sama da yadda ake siya a kasuwar duniya. To Faransa tana ikirarin cewa ai idan gwamnatin sojin Nijar suka kai waɗancan ƙasashe, suna siyawa ma ƙasa da yadda ita Faransa take siya gabanin wato a yi juyin mulki, ko gabanin a yi juyin mulki sojoji su ƙwace iko da ƙasar. To yawan masu kallo, Allah muku rahama, duka idan muka duba za mu ga cewa ba damuwar Faransa bane kaɗai an wato Nijar ta ƙwace iko da shi wannan Somaïr ɗin, ko kuma za ta siyar da shi, za ta siyar da kuɗaɗe abin da yake tana ganin kamar ita take da iko da shi, tunda ita ce asalin wanda ya fara haƙa ko ya haƙa tuntuni. Musamman tana kallon Nijar ɗin har yanzu a matsayin wato ƙwace akai, har yanzu tana ganin kamar tana ƙarƙashin ikonta.
Kawai dai an yi ƙwace ne, tana kuma bin dabarun da take ganin za ta bi da haƙuri da hikima har ta dawo da ita hannu, wanda dawo da ƙasar hannu ta fuskar soji yawa Faransa wahala, saboda wato dabaibayi na diflomasiya da saka sojojin Nijar ɗin suka da kiyaye dokokin da suka yi. Faransa in ta ce za ta afka musu, kowa riga ya san cewa wato ta'addanci ne da zalunci, musamman hulɗar tsaro da suka yi da Rasha zai sa Faransa ba za ta iya yin abin da take so ba akan Nijar ɗin. To kaga wannan buƙatar shi uranium ɗin ba shine kaɗai damuwar ita Faransa ba, ba shine kaɗai ba. Akwai damuwar za ta siyar da wannan uranium ne zuwa ga wasu ƙasashe da maƙiyan Turai ne, abokan adawa ne tsakanin Tarayyar Turai da waɗancan ƙasashe, su ne su Rasha, su Iran, su China da kuma Amurka. Ina nufin Tarayyar Turai da Amurka a gefe ɗaya, Rasha, Iran, China da makamantansu su ma tawaga ce guda, misali Koriya ta Arewa, duk tawaga ce guda, suna alaƙa ta tsaro, wani lokacin alaƙa ta kasuwanci a tsakaninsu. Rasha an riga an san ƙasa ce da take samar da wato makaman nukiliya a duniya, wacce kuma ta zama Amurka barazana. Kaga yanzu kamar Nijar in ta sai musu da waɗannan sinadarai, wanda shine abu na farko da ake buƙata a wato tashar makamashi na nukiliya, da shi ake ƙirƙirar nukiliya da sauran abubuwa na makamashi da sauransu. To kaga kamar ƙarawa Rasha ƙarfi ne. Iran wacce take da shirin ƙirƙirar makamashin nukiliya kuma aka ƙaƙuba mata takunkumi a yanzu, tana rasa ina za ta je ta siyo wannan makamashi na uranium ko wannan yellow cake haɗaɗɗen uranium domin ta zo ta haɓaka wato sinadar wato makamashin nukiliya da take da shi, domin ta haɓaka wato shi ta samarwa da kanta shi wannan nukiliya ɗin da take ƙoƙarin samarwa a duniya. Inda za ta je ta siya kamar ya zama mata kamar babu, yana da wahalar samu sai ta ƙarƙashin ƙasa. To yanzu gashi Nijar wacce ta juyin mulki, kamar ana ganin wato Iran ta samu dama da za ta riƙa siya kai tsaye. Da haka Iran tana cikin da aka zarga an siyarwa. Haka zalika ƙasar China. Duka waɗannan suna cikin abubuwan da ainihin masana suka yi ta lissafi da irin hasashen da aka yi na cewa gwamnatin sojin Nijar ɗin ta siyarwa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan abin da ya kamata mu lura da shi shine jarumta ta ita wannan gwamnatin sojin Nijar sama da ƙasarmu Najeriya. Ƙasarmu Najeriya ɗan ƙanƙanin abu majagoranta shugabannin Najeriya, a gafarce ni, sai ka ga sun zo sun daga tura sun masa ya ƙaramin barazana, sai ga sun sallama, an miƙa wuya, an zo. Yanzu ku duba magana da za a kawo hari Najeriya ɗin nan. Irin barazanar da aka yi za a kawo Najeriya hari, Donald Trump akan ƙauye ana kashe Kiristoci. Barazana ce da ta baka. Kafin fa Trump yawa Najeriya, yawa ƙasashe da yawa. Yawa ƙasashe da tun da ya dawo mulki, yawa ƙasashe da yawa, zai ƙwace, zai sai da Gaza, zai ƙwace wani yanki na Denmark, zai yi kaza, zai kawo Koriya ta me ake cewa, zai kai wa Afirka ta Kudu hari, duk ya faɗa. To amma da aka zo kan Najeriya sai shugabanninmu suka irin tsure wannan, suka nuna tsananin tashin hankali akan yunkurin na Trump. Aje nan, aje can, a faɗi wannan, a faɗi wannan, duka hankali ya tashi. To amma sojojin Nijar suna da wata irin jarumta da ko da ke dama ba za ka haɗa farar hula da soja ba. Barazanar da Faransa ta riƙa za ta kai musu hari ba ta tashi hankalinsu yadda ya kamata ba. Kawai abin da suka shine ɗaukar matakai na zanga-zanga, 'yan ƙasa su nuna goyon bayan su, suka dinga ɗaukar waɗannan matakan har suka tabbatarwa da kansu wannan gwamnatin wacce Faransa ta so ta tumɓuke, ECOWAS da Najeriya suka so su taimaka wajen kifar da ita wannan gwamnatin soji. Har gashi yanzu an dawo kuma ana mutunci a tsakanin Najeriya da Nijar misali. Ala ayyi halin, wannan gwamnatin soji abin a yabawa ce wajen ƙoƙarinta da jajircewarta, kuma Nijar yanzu ana ta samun sauyi ta fuskar tattalin arziki, ana samun sauyi ta fuskar tsaro a cikin ƙasar sama da lokacin demokuraɗiyya wacce Turawan yamma suka ƙaƙuba mana, kuma ita ce take wahalar da yankunan mu a yanzu. Kuma zargin da ake yanzu, gawurta matsalolin tsaro a Najeriya da ƙoƙarin haɓaka hare-hare wani yunƙuri ne na tarwatsa yankin Sahel, domin daga Najeriya abin zai iya bazuwa, wani yunƙuri ne na haddasa matsaloli a yankin yammacin Afirka gaba ɗaya. Idan an gaza ta Mali, an gaza ta Burkina Faso, an gaza, bari a dawo Najeriya. Duk da yake yanzu Mali tana nan, mu duba abubuwan da 'yan ta'adda suke ta yi a yanzu a can. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.